Iraniya nan, Allah saka musu da alheri, Allah ya karfafe su, Allah ya dafa musu, Allah ya shiga cikin faɗin tare da su, ya sa musu hannu akan magautansu, maƙiyansu, domin haƙiƙa mun fahimci maƙiyan nasu maƙiyanmu ne, maƙiyan annabi ne, maƙiyan musulunci. Yawa, saboda haka mun ga kuma taron kafirai da munafukai Yahudawa da suka tattara sun tare guri ɗaya. Yawa, su kuma wannan ga yadda sai an yi magana saboda gidadanci da riɓewa kai, musamman mu 'ya'yan nan na ba haka kawai an ɗauke ka an kai ka Saudiya, an ribar da ƙwaƙwalwar mutum dan shirme, wai suna zagin sahabbai, suna kaza, suna to zagin magabata. Yau aka fara? Tun cikin zamanin tabi'ai, su Marwanu ɗan Hakami da sauran mulukun Banu Umayya suke hawa kan mimbari suna zagin Saidina Ali, suna zagin Ahlul Bait Rasulillahi, suna bin su da kisa, suna kai musu kora ko ina. Sahabbai sun fasa bin su? In suka ce ku fito mu fita yaƙi, zuwa suke, saboda manzo Allah ya ce ku bi su barran kana au fajiran, in dai a cikin aikin Allah ne ku bi su. Amma sun san abin da suke, sun san kuma mugun aiki suke, kuma Allah ba zai bar su ba, sun sani sarai. To su wa'ancan ba a fasa abin nan, sai yanzu kai da zagin ma da baka ji shi ba. Mutum yana yaƙar maƙiyin Allah ƙiri-ƙiri dan mutum shine rababbe, ƙwaƙwalwa ta riɓe mala. Kawai ya je wasu mutanen Najadu wanda manzo Allah ya tsine musu ma albarka. Sun ɗura masa wata aƙida, wannan sharrin na wahabiyanci, sai wallahi duk mai da mutum yake wani dolo, kaga bi da fahimta daƙiƙi, ana gabas kai kana yamma. An zo ana ƙoƙarin sarar bishiya daga tushenta, kana can kana rigima a kan ganye, ba ma reshe ba, ganye, sha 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 malam. Sai mun zage su, wani ya ce wai muna zagi. To mun yi zagin. Amma malam, ai zagin ma an iya, yana da mahalli, in ya zo kuma za mu yi wallahi. Me amfani wayannan miyagun bayi malam? Duk sun zame mana wato guba, dafi a cikin musulunci, sun hana ma. Yanzu wayannan da kuke cewa Khadimul Haramaini, wayannan mugayen 'ya'yan Yahudin, ai ku cire ha ƙarami ruwa ku sa ha babba. Ai masu rushe harami ne. Dan bayan da za a yi ka gina sura ka rushe ma'ana, sannan a ce wani abin nan. Aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana bil abamala. Ba aikin da mushrikan abin nan, ai imaratal, su ma imaratal masjidil haramin suke, mushrikai na Larabawa. To dan ka zo kana kere-kere, kana zaharafatul masajidi wanda kyarar sama aka yi, yana sa wani kyalli-kyalli, ka je mutum da zai je da imani, wannan kyalli-kyalli ma ya ɗauke mara hankali. Shirme kawai. Ba ma son su wallahi, saboda kinsu da Allah da manzon Allah da wilayarsu ga Yahudawa da sauran makiya Allah. Allah ka rushe mulkin su. To.